Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ahmad, wanda aka fi sani da Garba na cikin shirin Daɗin Kowa, ko kace Faruku na a duniya. Albishirin kuma masoya na kudu da arewa, gabas da yamma, ga wani shahararren fim ɗinmu mai suna Darasin Rayuwa. Darasin Rayuwa fim ne da aka yi shi na yadda rayuwa take kasancewa, yau kai ne gobe ba kai ba ne ba. Yawwa, sannan akwai jarumai na cikin fim ɗin nan da dama, manya-manya wayanda duniya ta sani kuma take yayi. Sannan akwai jaruminmu Baba Kame na cikin shirin Daɗin Kowa, da Fa'iza Abdullahi matar Ali Nuhu ta cikin fim ɗin Alaƙa, da kuma ni Garba na cikin shirin A Duniya da Daɗin Kowa. Don haka masoya, wannan fim ɗin za a dinga saka shi a wannan tasha mai albarka mai suna Darasin Rayuwa TV. Darasin Rayuwa TV, ku kalla. Ni da kaina ɗaya daga cikin jaruman fina-finan Hausa, wannan fim tare da ni za a fara kallonsa, kuma very soon, nan ba da daɗewa ba, insha Allahu za mu fara saka muku wannan fim mai suna Darasin Rayuwa. Don haka muna kan aikin, ku dai kawai ku shiga YouTube ku yi searching Darasin Rayuwa TV, ku danna subscribing domin kallon ƙayataccen shirinmu mai suna Darasin Rayuwa. Masoya, na gode, ana tare, Allah bar zumunci, Allah bar so da ƙauna. Jarumanmu dai na gaya muku su: Harisu na cikin Daɗin Kowa, Garba na cikin shirin Daɗin Kowa, Fa'iza ta cikin shirin Daɗin Kowa, Kamaye na cikin shirin Daɗin Kowa. Masha Allahu, yawwa. Mun gode sosai, Allah ƙara girma da ɗaukaka, Allah ya shige mana gaba ya mana jagora. Allah mun gode ma, Allah mun gode ma, alhamdulillah, masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah, na gode. Yawwa, ana tare.
Sunana Hassana Musa Twins, wacce aka fi sani da Samira a Izzar So. Ku da mu a tashar mu mai suna Hada. Assalamu alaikum jama'a, sunana Hassana Musa, wacce aka fi sani da Samira a cikin shirin Izzar So mai farin jini. Ku kasance da channel ɗinmu mai suna Hada Hada TV, a inda za mu ringa haska muku wani sabon fim ɗinmu mai suna Hada Hada duk ranar Asabar. Duk ranar Asabar za mu ringa haska muku shi da ƙarfe 8 na dare. Mun gode, bye bye.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah, kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya fuska ne sai suka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Allah, matsiyaciya kawai.
Wannan matsala, in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan, wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararra a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.